رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Juma'a, 4 ga watan Jumada Thaniya a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 12 a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen aya ta 134 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 135, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Kuma wannan shine darasinmu na 45 a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Malam ya ce wa ba'da nida'ihim wa tadhkirihim bima taqaddama, bayan Allah ya kirayi Yahudawa kuma ya gargade su da abin da ya gabata, wa da'awatihim ila addini, kuma ya kiraye su zuwa ga addini alhanifi, wanda yake miƙaƙƙen addini, dini aba'ihim, wanda shine addinin iyayensu, allazi huwa al-islam, wanda shine musulunci. Lam takun ijabatuhum illa ma ya'ti. Amma duk da haka, saboda taurarewarsu, ba su ba da amsa ba sai abin da zai biyo baya, kamar yadda za ku ji. Allah ya ce wa qalu, sai suka ce, kunu hudan aw nasara tahtadu. Kunu hudan, ku zamo Yahudawa, aw nasara, ko ku zamo Nasara, tahtadu, shine kadai za ku shirya. Ma'ana kaga su ba su yadda da kiran da Allah ya musu zuwa ga tafarkin Annabi Ibrahim ba. Su ba sa riya cewa idan an bi addinin Annabi Ibrahim shine za a shirya. A'a, in an bi addinin Yahudanci shine za a shirya, in an bi addinin Nasaranci shine za a shirya. Kaga kenan a dunkule ba su amsa wa Allah kiran da ya musu ba. Domin me hikimar tallata musu addinin Annabi Ibrahim da aka yi a baya? Me hikimar gaya musu wasiyar da Annabi Ibrahim ya wa iyayensu cewa in ya bar duniya me za su bautawa? Me hikimar gaya musu wasiyar kakansu Annabi Yaqub da Allah madaukakin sarki ya ce idh qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu rabbil alamin, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Abin duk da ake tsammanin za a ji daga bakin su inda suna da rabon shari'a, sai su ce to mu ma mun musulunta, tunda addinin musuluncin nan shine addinin kakanmu Ibrahim, kuma shine abin da kakanmu yawa iyayenmu wasici da cewa su riƙe, to ai mu ma sai mu bi shi. To amma sai suka ki, sai zama amsar su ta zamo sabanin abin da ake zato. An gane ko? Cewa wa qalu kunu hudan aw nasara, wannan an yi abin da a ilimin balaga ake kiransa da suna al-ijaz. Al-ijaz shine dunkule magana a madadin a baje ta. Duk maganar da aka san in an faɗe ta a dunkule za ka fahimta, to ba za a baje maka ita ba, domin bajewar ya zama ɓata lokaci, ya zama abin da ake kira da a ilmul bayan alhashu. Alhashu shine tsawaita zance mara ma'ana. To Ƙur'ani kuma babu alhashu, saboda littafi ne mai fasaha. Inda ya kamata a dunkule zance yakan dunkule, inda ya kamata a fasa sai ya fasa. To a nan waje ne na dunkulewa. Suka ce asalin maganar ba kamar yadda ta zo a siyaƙin lafazin ba ne ba, domin wani idan ya karanta ayar sai ya ɗauka cewa da Yahudawa da Nasara kansu a haɗe yake, kawai duk da awa suke iri ɗaya, a shigo a shigo. Yahudawa suna cewa ku shigo addinin mu, ku shiga na Nasara ma duk ɗaya ne. Kamar Nasara su ma suna cewa ku shiga Nasaranci, ku shiga Yahudanci, duk ɗaya ne. Alhalin ba haka ba ne waƙi'i. Da haka suka ce asalin zancen wa qalu kunu hudan, ay wa qalatil yahudu kunu hudan tahtadu, wa qalatin nasara kunu nasara tahtadu. Yahudawa sun tallata nasu addinin ne kuma suka taƙaice shiriya a cikinsa, cewa babu wanda zai shirya sai wanda ya kasance ba Yahudi.
Kamar yadda su ma Nasara sun tallata nasu ne, suka ce a zamo Nasara za a shirya. Abin nufi ba wanda zai shirya sai ba Nasare. Ko da akan addinin Yahudanci kake, ba Nasare bai yadda da addinin ka ba. Ko da akan addinin Nasaranci kake, ba Yahude bai yadda da addinin ka ba. To wannan shine haƙiƙanin yadda suke. Shi yasa Allah ya kira su da masu rarrabuwar kai, waɗanda suka karkasa addini. Kuma Allah ya ce kar mi koyi da su, kar mu bi tafarki irin nasu. Wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu wa ulaika lahum azabun azim. Kar ku zamo kamar waɗanda suka rarrabu, suka sassaɓa wa juna bayan hujjoji da dalilai sun zo musu. Irin waɗannan azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su. Wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kar ku zamo cikin mushrikai waɗanda suka rarraba addini, kowace ƙungiya, kowace jama'a da nata kaɗai ta yadda. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu ya'malun. An gane ko? To da haka dai ayar ba tana nuna cewa kan Yahudu da Nasara a haɗe yake ba. A'a, Yahudu ba sa ga maciji da Nasara, Nasara ba sa ga maciji da Yahudu. Bal Yahudawa a wajensu Annabi Isa ɗan Maryam, wal iyazu billah, ɗan zina ne, kashe shi ma ya kamata a yi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce cikin laifuffukan da suka yi akwai wannan: wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulallah, wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan aziman, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulallah wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahu. Da haka kowannen su bai yadda da ɗan uwansa ba, kowannen su bai yadda da addinin ɗan uwansa ba, tare da cewa dukkanin addinan na Allah ne. Allah ya aiko da su, ya saukar da littattafai, kuma ya aiko manzanni. Kowane addini a lokacin da aka aiko da annabinsa da littafinsa shine yaddajjen addinin da Allah ya ce a yi. Kuma ko da a ce baka riski zamaninsa ba, to dole ne ka yi imani da shi. Yanzu kun ga mu musulmi ba mu riski zamanin Yahudanci ba, zamanin Annabi Musa, ba mu riski zamanin Nasaranci ba, zamanin Annabi Isa, amma mun yadda da su. Mun ce addinan Allah ne, littattafan Allah ne, duk da masu su sun lalata su, sun gurɓata su, duk da lokacin da Allah ya ɗiba na abauta masa da su ɗin ya wuce, amma dole mu imani da su. Shi yasa a musulunci baka zamowa musulmi sai ka yadda da addinin Yahudanci da Annabi Musa da littafin Attaura, sai ka yadda da addinin Nasaranci, sai ka yadda da Annabi Isa, sai ka yadda da littafin Linjila. To amma su kuma a wajensu ba su yadda da mu ba, ba su ma yadda da junansu ba. To shi yasa kaga ba za ka haɗa mu da su ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce: amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na, har izuwa ƙarshe. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaq wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Da haka mu mun yadda da su, amma su ba su yadda da junansu ba, ballantana su yadda da namu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce: ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykumul anamila min al ghayz qul mutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Ku ne kadai ku musulmai tuhibbunahum kuke son su, wala yuhibbunakum, amma su ba sa son ku, wa tu'minuna bil kitabi kullihi, ku duk kun yadda da littattafan Allah. At-Taura kun ce ta Allah ce, kun yadda, kuma hakan ne. Linjila kun ce ta Allah ce, kun yadda, kuma haka ne. Annabi Musa kun ce annabin Allah ne, kuna girmama shi, kuma haka ne. Isa ma kun ce annabin Allah ne, kuna girmama shi, kuma haka ne. Amma su ba su yadda da Muhammadu ba, ba su yadda da littafin ku ba, ba su yadda da addinin ku ba. To dan Allah in haka ne, tsakanin musulmi da Yahudawa, tsakanin musulmi da Nasara, waye mai son a zauna lafiya? Waye baya son zaman lafiya? Waye mai son a tashi hankali? Ni da nace na yadda da naka, na yadda da annabinka, na yadda da addininka, na yadda da littafinka, kai baka yadda da nawa ba.
Yanzu waye ya nemi a zauna lafiya? Waye ya nemi a tashi hankali? Shi yasa ba za ka taɓa jin an kama musulmi ya wulaƙanta Attaura ba, ko ya wulaƙanta Linjila, ko ya katse shi kashi da ita ba, ko ya zagi Annabi Musa, ko ya zagi Annabi Isa. Baka taɓa jin wannan ba a tarihi. Amma ya fi sau a irga a samu kafuri yana wulaƙanta Ƙur'ani, Kirista ko Bayahude. Ya fi sau a irga a samu arniya ko arne ya zagi Annabi Muhammad. Amma mu ko da wasa baka taɓa ji ba. Amma kuma duk da haka, tunda suke da social media, su ne masu gidajen jarida, su ne kafircin duniya yake ɗaurewa gindi, a kullum su ne masu son a zauna lafiya, musulmi wai shine ɗan ta'adda. Ina matuƙar mamaki in ga Kiristoci a cikin social media, tsagerun cikinsu, wai suna danganta wa musulmi ta'addanci, suna danganta wa musulmi ta'addanci. Mutanen da ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, an kama su dumu-dumu da laifin kisan annabawa. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq. Amma su suke cewa wani ɗan ta'adda. Mutanen da ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, an kama su da laifin sun zagi annabin wani, an kama su da laifin sun wulaƙanta littafin wani, amma kuma tare da haka su suke cewa wani ɗan ta'adda. To da haka dai a nan Allah Maɗaukakin Sarki yana so ya daɗa tona mana asirinsu ne, ya nuna mana wallansu, ya nuna mana duk abin da kaji Allah ya faɗa game da su, to ba ya faɗe shi ba ne ba haka, ya faɗe shi ne da hujja da dalili. Kar ka ji an ce Yahudawa Allah ya yi fushi da su, Nasara ɓatattu ne, ka ce to me suka yi? To ga dalilan, ga amsoshin. Domin a sura ta farko, ita ce Suratul Fatiha, Ubangiji ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, banda tafarkin wanda aka yi fushi da su, banda tafarkin batattu. To su waye batattu? Nasara. Su waye wanda aka yi fushi da su? Yahudu. To me yasa? Ka ci gaba da karanta Qur'ani, zaka ji dalili. In dai ana yin addini ne saboda an gada, to da ya kamata Yahudawa su zama musulmai, saboda sun gaji musulunci. Kakansu Annabi Ibrahim, uban kakansu Annabi Ishaq, uban kakansu Annabi Yaqub musulmi ne. Bal ma zai bar duniya wasiyar da yake na shi Allah ya fara tallata wa musulunci. Iz qala lahu rabbuhu aslim. Allah ya ce da shi, Ibrahim, musulunta. Shi ya fara raɗa sunan musulunci, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Amma tare da haka Yahudawa sun fanɗare, sun ki musulunci, sun ki addinin kakanninsu, sun ki addinin iyayensu. To haka ma Nasara. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce a madadin su yi imani da abin da iyayensu suka yi imani da shi, a madadin su ba addinin da suka gada iyaye da kakanni na musulunci, a madadin su ba addinin da kakansu ya yi musu wasici da shi, sai suka koma tallata wani addinin na daban. Kunu hudan aw nasara tahtadu. Mala ya ce au ɗin nan littafsili, dan a rarrabe ne tsakanin wancan da wannan, ba dan a nuna ɗaya ba ne ba. Domin yana daga cikin tsari na Larabci, idan ka ji an ce au kaza, to ya nuna na bayan daban, na gaban ma daban. Inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Litafsil, ya nuna wancan daban, wancan daban, wancan daban. Idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashaddu khashya wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Yana nufin wancan daban, wannan daban. To da ka au din littafsili ce. Mala ya ce wa qa'ilul awwali, wanda ya faɗi magana farko da ya ce kunu hudan, yahudul Madinati, Yahudawan Madina ne. Wasani, wanda ya faɗi magana ta biyu, au nasara, Nasara Najrana ne. Wakilahuma, dukkan biyun, min bani Isra'ila, suna cikin Banu Isra'ilawa. Famanin harafa an dini Musa, duk wanda ya bauɗewa addinin Annabi Musa, wat Taura, kuma ya bauɗewa Attaura, yusamma yahudiyan, shi ake cewa ba Yahude. Wallazi harrafa al-injila, kuma duk wanda ya canja Linjila, wa gala fi Isa, kuma ya wuce gona da iri wajen Annabi Isa ta fuskar yabo, ya ce da shi Allah ko ɗan Allah ko ɗayan ukun Allah, yusamma nasraniyan, shi ake kira Nasara. An gane ko? Da haka lokacin da musulmi ya ce ba Yahude, yana nufin Fanɗararre cikin mabiyan Annabi Musa. An gane ko? Lokacin da musulunci ya ce nasara, yana nufin fanɗararre cikin mabiyan Annabi Isa. Me yasa muka ce fanɗararru? Saboda ai ainihin addinin Annabi Musa ma musulunci ne, na Isa ma musulunci ne. A darasin da ya gabata mun faɗa ba wani annabi da ba musulmi ba. Allah ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu bihan nabiyyuna alladhina aslamu. Duk Yahudawan da suka yi amfani da, duk wanda suka yi amfani da at-taura ta fuskar hukunci da ita annabawa musulmai ne. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Haka shi ma Annabi Isa Musa musulmi ne, musulunci ya yada, musulunci ya tallata. To amma idan aka fanɗare masa, da suka fanɗare masa sai suka kirkira wa kansu suna, sai suka sa wa kansu suna Yahudawa. Annabi Isa da suka fanɗare masa sai suka sa wa kansu suna, sai suka sa wa kansu suna Nasarawa. To da haka mala ya ce wanda ya fanɗare wa Taura da Annabi Musa shi ake kira ba Yahude, wanda ya fanɗare wa Linjila da Annabi Isa shi ake kira da suna ba Nasare. To amma idan Qur'ani ya ce ya bani Isra'il, to kuma dukansu ake nufi. Banu Isra'ila Yahudu suna ciki, Nasara ma suna ciki. Ubangiji madaukakin sarki ya ce qul, ka ce lahum gare su, bal millata Ibrahim hanifan, ai bal nattabi'u millata Ibrahim hanifan. Mu kan ba ruwanmu da da'awarku ta cewa a zama Yahudawa ko Nasara, a'a, mu kan muna nan akan tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, tafarki hanifan wanda ya kauce wa shirka, ya miƙe akan gwadabe na tauhidi. Mala ya ce kalmar hanifan ɗin ko dai ya zama sifa ta milla a wani ƙauli, ko kuma ya zama hal na shi Ibrahim, ai hala kaunihi hanifan, halin kasantuwar shi Annabi Ibrahim ɗin hanifan, ya kauce wa shirka, ya miƙe wa tafarki na tauhidi, ai ma'ilan anil adiyani kulliha, ya kauce wa dukkanin sauran addinai na bauɗewa baki ɗaya, ila dinil qayyimi, zuwa ga addini wanda yake miƙaƙe. Mala ya ce wa fihi ishara, cikin wannan zance akwai nuni ila annal yahudiyyata wan nasraniyya, kan cewa yahudanci da nasaranci laisa ta dinan qayyiman, ba miƙaƙƙen addini ba ne ba. An gane ko? Wa ma kana minal mushrikin, da dai Annabi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba. Ai wa ma kana Ibrahimu aidan minal mushrikin. Domin Yahudawa, kamar yadda muka sha faɗa, suna cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne dan su ruɗi mutane a bisu, kamar yadda Nasara ma sukan yi da'awar Annabi Ibrahim Nasara ne dan su ruɗi mutane a bisu. Shine Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne ba, domin yahudanci ba a fara shi ba sai bayan Annabi Musa. Shi ko Annabi Ibrahim ba sai zamani da Annabi Musa ba, ɗaruruwan shekaru ne tazararsu. Musa yana daga cikin jikokin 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 Ibrahim can na ƙasa. Musa ya zo ne a zuri'ar Annabi Yusuf. Shi ko Annabi Yusuf, Ibrahim ma baban kakansa ne, domin Yusuf ɗan Yaƙubu ne, Yaƙubu ɗan Ishaqa ne, Ibrahim kuma shine baban Ishaq. Kaga kenan Annabi Yusuf ma ba wai jikan Ibrahim ba ne na kusa, ɗan jika ne, tattaɓa kunna kenan. To shi kuma Musa a zuri'ar Yusuf ya zo. To kaga yayu a ce Annabi Ibrahim ya yahudanci, alhalin yahudanci ba a fare shi ba sai bayan Annabi Musa alaihi salam. Da haka wannan ba haka ba ne ba. Duk wanda ya gaya maka haka, ko bai san tarihi ba, ko yana ƙoƙarin ya juya tarihin dan cimma wata buƙatarsa. An gane ko? Da haka Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikina. Mala ya ce ai dinuhu wa millatuhu tukhalifu millatal mushrikina. Addinin Annabi Ibrahim da tafarkin da Annabi Ibrahim ya rayu ya saba wa addinin shirka, kuma ya saba wa tafarki na mushrikai. Wa in kanu yad'una annahum ala dinihi wa millatihi, tare da cewa su mushrikan suna da'awar cewa wai su suna kan tafarkin Annabi Ibrahim, su suna kan gwadabe irin na Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda wannan da'awa ce, abin da suka faɗa din ba haka ba ne ba. An gane ko? Sai Allah ya ce mai
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم.
لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana Ahlul kitabi yaqra'una at-taurata bil ibraniyya. Yahudawa sun kasance suna karanta at-taura da yaren Ibraniyanci. Ibraniyanci shine yaren da aka saukar da attaurar da shi, domin ita attaura ba da Larabci aka saukar da ita ba. Ubangiji idan zai aiko annabi, yakan aiko kowane annabi ne da yaren mutanen garinsu, kuma in zai saukar masa da littafi, sai ya saukar masa da yaren mutanen garinsu. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ubangiji ya ce ba mu taɓa aiko wani annabi ba face da yaren mutanensa don yayi musu bayani cikin sauƙi su fahimta. To da haka ita attaura da yaren Ibraniyanci aka saukar da ita, domin su waɗanda za su aka turo da littafin attaura zuwa gare su Ibraniyawa ne. To da haka sai suka kasance suna karanta attaura da yaren Ibraniyanci, wa yufassirunaha bil arabiyya, amma kuma sai su rinka sharhi da bayani da Larabci dan Larabawa su ji, li ahli Islami, dan musulmai su ji, dan su ruɗu wasu daga cikin musulmai su mai da su kafirai. An gane ko? Irin dai abin da yake faruwa yanzu a ƙauyukanmu, yan missionary sun shiga ƙauyuka, za ka sha mamaki, Bible yau har ana rubuta shi irin yadda ake rubuta Alƙur'ani, a ɗaure shi da igiya, a sa shi a gafaka don a ruɗi ɗan ƙauye ya ɗauka ai Ƙur'ani ne. Wannan shegantakar ba yanzu aka fara ta ba, tuntuni daman ana yin ta. Yahudawa sukan tarjama littafin attaura zuwa ga duk yaran da suke so su ruɗi masu addini na wannan yare su dawo addininsu. To da haka Abu Huraira ya ce Yahudawa sun kasance suna wannan tun a zamanin Annabi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to sai manzo Allah ya bawa musulmai formula ga yadda za ku yi da su, sai ce la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadhibuhum. Idan Yahudawa sun zo su ne muku wa'azi na missionary ko nasara, kiristoci kenan, kar ku ce eh, kar ku ce a'a. La tusaddiquhum wa la tukadhibuhum. Me yasa aka ce kar ku ƙaryata su kuma kar ku yadda da su? Kar ku ƙaryata su dan kada ya yiwu abin da suka gaya muku yana cikin abin da Allah ya faɗa na gaskiya a littafinsu wanda ba su canja ba. Kar kuma ku yadda dan ta yiwu kuma yana cikin wanda suka canja ɗin, domin su sukan canja littattafansu ba tare da an gane ba. Sukan yi aya ta ƙarya su soka a cikin littafin kuma ta shiga, sukan iya zare aya ta gaskiya kuma ta zaru, saboda su littattafansu ba kamar Ƙur'ani ba ne, littafin da Allah ya ce zai kare da kansa. Su Allah ya ce su kare kayansu da kansu. Bimastuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada, mun ce su tsare littafin Allah da kansu. To a ka'ida shine duk abin da gajiyayye zai tsare, to abin sai ya samu me matsala. Yanzu da zaka samu wani waje ka killace, ka kawo masu gadi, amma mutane ka sa a wajen, to kar ka ɗauka ba za a samu matsala ba, sai an samu matsala, saboda masu gadin mutane ne, shi kuma mutum nakashashe ne, yana da tawaya. Duk wanda zai tsare abu in yana da tawaya, to tawayar sai ta yi tasiri a cikin aikin nasa na tsaron, domin dole wata rana zai yi bacci, wata rana zai gaji, wata rana zai ji yunwa, kai son zuciya ma na iya shiga, ba wanne ya zo ya ɗauka ba, shi da kansa ya ɗauka. To amma idan Allah ne kammalalle zai tsare abu, to ba yadda zai abin ya samu tawaya, domin yadda yake da kamala haka aikinsa na tsaron zai zamo yana da me kamala. To shi yasa Qur'ani ya gagara tabuwa, an yi an yi a taɓa Qur'ani ya ƙi taɓuwa, saboda mai tsaronsa kammalalle ne, ba yadda za a yi ka iya bitin ɗinsa ka taɓa masa shi. Ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da Qur'ani kuma mu za mu tsare shi. Amma a Taura Allah bai ce zai tsare ta ba tare da shi ya saukar da ita, Linjila bai ce zai tsare ta ba tare da shi ya saukar da ita, sai ce ku masu abin ku tsara kayan ku. To wannan yasa littattafan ba su da garanti. Wani lokaci zaka samu ayar daidai, wani lokaci zaka samu aya ta bogi, wani lokaci zaka samu sun cire sura sukutun saboda bata dace da son zuciyarsu ba, sai su sa wata a madadinta ta ƙarya. Shine Allah ya ce fawailul lil ladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. To shine Allah madaukakin sarki ya zarge su da taharif, Canja littafin Allah, canja maganar Allah. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi. To da haka Yahudawa, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Nasara ya ce kar mu yadda da littattafan su, kuma kar mu ce ƙarya ne. An gane ko? To me za mu ce idan sun gaya mana? Sai mu yi zugon mu ce haka dai, ko ba haka ba? Mu dai mun yi imani da dukkan abin da Allah ya saukar. Duk wanda ba Allah ya saukar ba, ba ruwanmu da shi. Shine manzo Allah ya ce sai ku ce wa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, har zuwa ƙarshe. Ku karanta wannan ayar. To manzo Allah ya faɗi wannan magana tun ayar bata sauka ba, kuma da aya ta tashi sauka sai ta goyi da bayan abin da ya faɗa, ta gasgata shi. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, har zuwa ƙarshe. An gane ko? Wa qul amantu bima anzalallahu min kitab. Kace duk littattafan da Allah ya saukar a dunkule kai ka yarda da su, ba sai an wawware ba, ba sai an yi fashin baki ba. To da haka wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya umarce mu game da sha'anin littattafan da suka gabata idan ana karanta mana su. Karka ce eh, karka ce a'a, karka ce na yadda, karka ce ban yadda ba. Saboda garin yaddar zai iya yiwa kuma abin da ka yadda da shi din ba na gasken ba ne. Garin kin yaddar kuma zai iya yiwa abin da ka ki yadda da shi kuma yana cikin na gasken. A wata ruwayar har ila yau daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce ja'a nafarun minal Yahudi, wasu jama'ar Yahudawa ne suka zo ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasa'aluhu amman yu'minu bihi minal anbiya. Sai suka tambayi Annabi cikin annabawa da wa ka yadda, saboda kun san su ba da dukan annabawa suka yadda ba, zaɓe suke yi. Mu kuwa duk annabawa muka yi imani da su, la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. To amma su ko sai kaji sun yadda da wancan annabin, wancan ba su yadda ba. Kai hatta mala'iku zaba suke yi. Akwai mala'ikan da Yahuda ba su yadda da shi ba. Misali mala'ika Jibrilu, sun ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa fa ba za mu taba shiri da kai ba, saboda kai kana shiri da Jibrilu, mu kuma ba ma shiri da shi. Mu duk wanda ma ya yadda da Jibrilu abokin adawan mu ne. Da shine Allah ya mayar musu da martani, qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika, har zuwa ƙarshe. To da haka suka tambayi manzo Allah cikin annabawa da wa ka yadda? Fa nazalatil ayatu, sai aya ta sauka cewa annabi ya ce yayi imani da dukkan annabawa. An gane ko? To shine mai ruwaya ya ce falamma jaa zikru Isa qalu la nu'minu bi Isa wala man amana bihi. Yayin da ayar ta sauka a cikin ta akwai maganar Annabi Isa, to su kuma kun san ba su yadda da Annabi Isa ba. Kamar yadda na gaya mana, su daman a wajensu Annabi Isa ma wal iyazu billah ba mutumin kirki ba ne, mahaifiyarsa ma ba mutuniyar kirki bace, hukuncin ma a kashe shi ne su a wajensu. Shi yasa suka yi ta yunkurin sai sun kashe shi, Allah ya tsare shi. To cikin annabawan da Allah ya ce wa annabi ka ce musu cikin annabawan da ka yadda da su akwai Isa, sai suka ce to mu kuma ba za mu yadda da Isa ba, kuma ba za mu yadda da wanda ya yadda da Isa ba. Ina fata an gane. To wannan ruwaya ta bi kenan dangane da sababin saukar wannan ayar. Wasu sun ce sababin saukarta karantarwar da Yahudawa suke yi na Attaura, su yi bayani da Larabci bayan sun karanta da yaren Ibraniyanci, shi yasa ayar ta sauka, dan kar a gasgata su, kar a ƙaryata su, kawai a dunkule a ce duk abin da Allah ya saukar mun yadda, kenan wanda bai saukar ba shigan masa akai ba mu yadda ba. An gane ko? To a wata ruwayar kuma aka ce a maganar annabta ce, sun tambayi annabi da wani annabi kai imani, da wanne cikin annabawa ka yadda, wanne ne kuma baka yadda ba. Sai aya ta sauka ka ce kai imani da annabawa. To cikin maganar sai aka ambaci Isa, sai suka ce to mu an zo wajen, in dai ka yadda da Isa ba za mu yadda da kai ba, dan mu ba mu yadda da shi ba, kuma ba mu yadda da duk wanda ya yadda da shi ba. A wata ruwaya ta uku, wa qala Muhammad ibn Sirin, Muhammad dan Sirin ya ce idza qila laka anta mu'min, idan aka tambaye ka aka ce kai mumini ne, faqul, sai ka ce amanna billahi wa ma unzila ilaina, har izuwa ƙarshe. Waɗansu malaman suka ce ayar tana magana ne akan idan aka tambaye ka kai mumini ne, to amsar sai ka ce amanna billahi wa ma unzila ilaina har izuwa ƙarshe, ma'ana ka ambace rukunnan imani. Me yasa ba za ka ce ni mumini ne kai tsaye ba, sai dai ka ambaci cewa mun yi imani da kaza, gudun yaban kai. An gane ko? Gudun yaban kai.
Domin akwai bambanci tsakanin ni mumini ne da kuma nayi imani da kaza da kaza da kaza. Nayi imani wannan ko ba haka bane ya fata ne, amma ni mumini ne wannan kuma yaban kai ne. To Allah kuma ya hana mu yaban kai, ya ce wala tuzakku anfusakum huwa alamu biman ittaqa. Al-imam al-Qurtubi yace wa kariha aktharu salafi, mafi yawan malamai magabata tun daga kan sahabbai zuwa wanda suka biyo bayan su sun ki ay yaqula ar-rajulu, mutun yace ana mu'minun haqqan, ni mumini ne na gaske. In ka faɗi haka to ka faɗa tarkon yaban kai. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala yace qulu, ku ce amanna billahi wa ma unzila ilaina, har zuwa ƙarshe. A ka'ida ta ilimin tafsiri, ilimin ulumul Qur'an, idan aka samu aya tana da sabubban sauka sama da ɗaya, to abin da ake cewa shine dukkaninsu in dai sun inganta ta fuskar riwaya su ne sababin, domin ana samun ta'addudul asbab, dalilai da yawa su faru sai aya ta sauka, sai ya zama dukkan waɗannan dalilan za su shiga ƙarƙashin inuwar ayar. Dan kada wani ya ce maka ai wannan ne dalilin, kai kuma ka san ba iya shi bane, ko baka san nasan ba wani ka sani, ku zo ku yi ta rigima. Ba haka, zai yi wancan din ne, zai yi wannan din ne, zai yi wannan din ne, kai zai yi ma dukka ne. Wannan shine abin da ake kira da a ilmul Qur'an ko a ilmul tafsiri ta'addudul asbab. Ma'ana sabubban saukar aya suna iya zamowa ba ɗaya ba, suna iya zamowa da yawa. An gane ko? To da ka dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce qulu, ku ce amanna billahi, mu dai mun yi imani da Allah. Mala yace thumma altafata siyaqu ila almuslimina, yanzu magana an juyo akalatta ne zuwa ga musulmai, wa ila qa'idihim, kuma musamman ga shugabansu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Annabi Muhammad, tsira da aminci su kara tabbata a gare shi. Wa qala lahum, aka ce da musulmai har da shi annabin a ciki, qulu, kuke cewa ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, idan Yahudawa suka karantar da ku at-Taura, suka yi muku sharhi dan su ribace ku, a'a, ga abin da za ku ce musu. Idan ko kuma idan suka tambaye ku wa kuka yadda da shi cikin annabawa, dan su basu yadda da duka ba, to ga ayar da za ku karanto ta zamo amsa a gare su. Ko kuma idan aka tambayi ɗaya daga cikin ku, kai da wa kai imani cikin annabawa, ko kai mumini ne, a madadin ka ce eh ni mumini ne, a'a, karanto wannan ayar. Amanna billahi, mu dai mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, kuma mun yi imani da abin da aka saukar gare mu. Me abin da aka saukar gare mu? Shine Alqur'ani. Shine mala yace min alqur'ani, na Qur'ani. Wa ma unzila ila Ibrahim, kuma mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim. Kaga wannan ayar ta tabbatar da cewa Annabi Ibrahim ma yana da littafi, an saukar masa. Shine mala yace min as-suhufil ashara ko min as-suhufil ashari, sune takaddu guda biyar, ab guda 10, su ake kira da suhufi Ibrahim a dunkule, amma sufuli sufuli ne ko takaddu takaddu har guda 10, wanda Allah ya ambata a cikin Suratul Najmi da kuma Suratul A'la. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi wafa. Ibrahim yana da suhuf, Musa ma yana da suhuf. Inna hadha la fi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Da haka Musa yana da suhuf, Ibrahim ma yana da suhuf. To shine ma'anar wa ma unzila ila Ibrahim, da duk abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim mun yarda da shi. Wa Isma'il, haka abin da aka saukarwa da Annabi Isma'il shi ma mun yarda da shi. To wannan ayar ma tana tabbatar da cewa Isma'ila ma an saukar masa da littafi. An gane ko? Duk da waɗansu malamai sukan ce a Isma'il littattafan da ya aiki da su shine littafin mahaifinsa Ibrahim, ba sabon littafi aka saukar masa ba. To amma zahirin Qur'ani ya nuna Isma'il ma littafinsa daban. To amma sai dai ba a gaya mana sunan littafin Isma'il ba. A Qur'ani Isma'il sunansa ne kaɗai ya zo, amma sunan littafinsa ba a ambata ba. Domin annabawa malamai suka ce iri uku ne. Akwai wanda Allah ya faɗi labarinsu dalla-dalla a Ƙur'ani, da sunansu da littattafansu, kai har ma da wasu labarai na abin da ya gudana da su a rayuwarsu. Akwai annabawan da a Ƙur'ani sunansu ne kaɗai ya zo, ba sunan littattafansu. Su ne irin Annabi Ismail ɗin. An gane ko? Irin su Alyasa'u, irin su Yusha'u, an gane ko? A Yunusa kai, irin su Hudu. Duk waɗannan sunansu ya zo a Ƙur'ani, amma iya sunan ne, ba wani ƙarin bayani mai tsawo. Ko kuma mu ce irin su Ismail ɗin, irin su Ishaqa, domin Hudu Shi akwai bayani a kansa tare da cewa ba mai tsawo bane ba. Maganar Adawa zaka ji Annabi Hudu a ciki, amma ba tare da fasa baki sosai da kuma faɗaɗawa ba. Haka irin Annabi Yunus akwai bayani a game da shi, amma ba wani mai faɗi da yawa ba irin na Annabi Musa, irin na Isa da sauransu. To akwai kuma annabawan da su kwata-kwata ko sunansu ba ambata ba a Ƙur'ani, ballantana a faɗi littattafansu ko kuma labaransu. Shi yasa Allah ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsusum alayka. Daga cikin su akwai wanda muka tsakura maka labarin su, su annabawa. Daga cikin su kuma akwai wanda ko tsakuran ma ba mai maka ba game da labarin su. To shi Isma'il yana cikin ƴan tsaka-tsaki ɗin. An faɗi sunansa amma ba a faɗi labarinsa mai tsawo ba, ba a faɗi kuma littafin da aka saukar masa ba. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa Isma'ila, da abin da aka saukarwa da Isma'il a ƙaulin cewa shi ma an saukar mai, wa Ishaqa, da abin da aka saukarwa da Annabi Ishaq in mun ɗauka shi ma yana da littafi, wa Yaquba, da abin da aka saukarwa da Annabi Yaqub in mun ɗauka cewa shi ma an saukar masa da littafi, wal asbaq, da kuma abin da aka saukarwa da asbab. Asbat su ne jikokin Annabi Yaqub, domin kalmar asbab jam'i ne na sibdu, 'ya'yan Annabi Yaqub kai jikokin Ishaq. 'Ya'yan Annabi Yaqub Yusuf yana cikin su, su 12n nan su ma suna da littattafai a wani ƙauli na malamai. Suka ce domin dukkaninsa adafi ne akan wa ma unzila ila Ibrahima, ai wa ma unzila ila Isma'ila wa ma unzila ila Ishaqa wa ma unzila ila Yaquba wa ma unzila ila al-asbab. Amma waɗansu malaman suka ce a Ibrahim shi kaɗai aka saukarwa da littafi, amma su ana nufin qulu amanna bi Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbab. Su kan ku ce kun yi imani da su, amma su babu wani littafi da aka saukar musu a bisa ga tafsiri na biyu. Kalmar asbat kamar yadda na faɗa mana, malai ce auladuhu su ne ‘'ya'yan Annabi Yaqub. Kalmar asbatu ɗin jam'i ne na sibdu, sibdu shine ɗan ɗanka, daka asbatu ‘'ya'yayen da ɗanka ya haifa. Kaga mu a Hausa su ne jikoki kenan. Annabi Yaqub ya haifi ‘'ya'ya guda 12, Yusuf yana ciki da ɗan uwansa Bunyamin da kuma su Yahuza, su kuma ɗakin su guda su 10. To waɗannan su ake kira da asbab, jikokin Annabi Yaqub. To da haka su ma dukkaninsu ai imani da su. To cewa ai imani da su ya nuna annabawa ne, haka wasu malamai suka ce. Wasu malaman kuma suka ce a'a, a cikin su ne akwai annabawan, ba dukkan su ne annabawa ba. Ko shakka babu kam Yusuf daga cikin su annabi ne, amma shin Bunyamin dan uwan Yusuf shi ma annabi ne? Yahuza shi ma annabi ne? Lawi shi ma annabi ne? Waɗansu malaman suka ce ba annabawa ba ne. A nan an musu kuɗin gora ne saboda ɗaya daga cikinsu shine Yusuf. Walaƙad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Daka shi Yusuf ko shakka babu annabi ne. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kama waɗansu malamai kamar yadda na faɗa sun ce ‘'ya'yan Annabi Yaqubu dukansu annabawa ne. Kuma cikin masu yin wannan ra'ayi akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ya kafa hujja da tafsiri na farko wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila, ko wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbad. Yace wal asbad inna ay wa ma unzila alal asbab, su ma an saukar musu da littafi. To ko tunda an saukar musu da littafi manzanni ne kenan su ma, ko annabawa ne kenan su ma. Ubangiji ya ce wa ma utiya Musa, kuma ku ce mun yi imani da abin da aka bawa Annabi Musa shine at-taura, shine mala ya ce min at-taurati na at-taura. Wa Isa, kuma ku ce mun yi imani da abin da aka bawa Isa shine Injila, mala ya ce min al-injili. Sai mala ya ce walam ya'idil mawsula bi ay yaqula wa ma utiya. Mu lura da kyau a wajen Isa bai maimaita ismul mausuli ba ne ya sake cewa wa ma utiya Isa, kawai da ya ce wa ma utiya Musa sai ce wa Isa, shi Isan ba a ce wa ma utiya Isa ba. To me hikima? Shine ma ya ce isharatun ila ittihadil munazzali alaihi ma'al munazzali ala Musa. Abinda ake so a nuna maka, littafin da aka saukarwa da Annabi Musa shine dai aka sake saukarwa Isa. Shi yasa ba a sake faɗar saukarwa ba, domin sauka ɗaya aka yi masa. Ita Attaura kawai tana da part A ne da part B. Musa aka saukar masa da part A, Isa aka saukar masa da part B, amma duk ita ce.
Littafi ɗaya ne. Shi yasa ko su Kiristoci suna cewa Bible Old Testament da New Testament. Old Testament shine Attaura wanda aka ba Annabi Musa, New Testament shine Linjila wanda aka ba Annabi Isa, amma littafin ɗaya ne. Shi yasa a nan ba a maimaita wa ma utiya Isa ba, kawai da aka ce wa ma utiya Musa sai aka ce wa Isa. Mala ya ce fa innal injila, domin ita Linjila, muqarrirun littaurati, mai goyon bayan Attaura ce, walam yukhalifaha, bata saba ba, illa fi qadarin yasirin, sai a dan abubuwa wanda ba su da yawa. Wa fihi, cikin wannan zance, tashilun, akwai sauƙaƙawa, kama ƙala, kamar yadda ya ce wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum. Wa fihi, kai a cikin Linjila, tashilun, akwai sassautawa na abin da Attaura ta zo da shi mai tsanani, domin ita Attaura cikin ɗabi'unta tana da tsanani, hukunce-hukuncenta ba su da sauƙi. An gane ko? Domin cikin hukuncin Attaura, idan mutum ya yi fitsari, wajen fitsarin sai ya sakaci fitsarin ya taɓa jikinsa, to ruwa baya tsarkakewa, sai ka sa dutse ka goge ya yi jini. Ita Attaura haka take. Daka dole ne a lokacin Attaura in za ka yi fitsari ka mai da hankali, kar ka bari ya taɓa ma jiki. In kwa ka bari ya taɓa ma jiki, to sai ka goge jikin ya yi jini daidai wajen, sannan ne ka samu lafiya. Haka nan duk kyawun tufafinka, in kai sakaci wajen fitsari, fitsarin ya taɓa rigar, to ruwa ba zai tsaftace ba, sai ka je ka sa almakashi ka yanke. Da haka ita hukuncinta ta yana da tsauri. To da Allah ya tashi turo Linjila sai ya sassauta. Shi yasa Annabi Isa cikin abin da ya faɗa musu, wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, nazo ne dan in dan sassauta muku wasu daga cikin abubuwan da aka tsaurara muku, aka tsananta muku, aka haramta muku. An gane ko? To shine malai ce a cikin ita Linjila akwai sassauci na abin da Attaura ta zo da shi mai tsauri, domin ya ce wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum. Ubangiji ya ce wa ma utiyar nabiyuna, kuma ku ce mun yi imani da duk abin da aka ba annabawa, min rabbihim, daga wajen ubangijinsu, min alkutubi, na daga littattafai, wal ayati, da ayoyi. La nufarriqu baina ahadin minhum, mu ba ma rarrabewa tsakanin wani daga cikin annabawa, mu ce mun yadda da wani ba mu yadda da wani ba, mu ma haka. Fa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, ballantana mu yadda da sashi mu kafirce wa sashi, mu ba ma haka. Kal Yahudi wan nasara, irin yadda Yahudawa da Nasara suka yi. Yahudawa sun kafirce wa Isa amma sun yadda da Musa, sun kafirce wa Linjila sun yadda da Attaura. Su kuma Nasara sun kafirce wa Musa sun yadda da Isa, sun kafirce wa Attaura sun yadda da Linjila. To mu ba ma haka, mu duk haɗewa muke yi. Wa nahnu lahu muslimuna, mu dukkaninmu gare su masu miƙa wuya ne, ko ga abin da aka aiko sun da shi masu miƙa wuya ne, ai mun Kaduna masu jawuwa ne. To anan al-Imam al-Qurtubi ya kawo waɗansu fawaid na ilimi. Daga cikin fawaid ɗin yace kalmar Ibrahim suna ne na yanka na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma mu sani ba balaraban suna bane ba, ma'ana ba sunan Larabawa bane ba, domin shi Annabi Ibrahim kamar yadda muka sha faɗa asalinsa ba balarabe bane ba. Akan yi wa sunan jam'i a ce Barahim, jam'in Ibrahim Barahim. Wa Isma'il, shi ma Isma'il haka ba sunan Larabawa bane ba, domin shi ma Isma'il asalinsa ba balarabe bane ba, amma ya koyi Larabci kuma Larabcin ya zame masa yare, bai da wani yaren sai shi. Da haka yana cin wanda ake kira al-arabul musta'ariba, Larabawan da suka yi zauna gari, Larabawa 'yan kama wuri zauna, ma'ana wanda suka yi wa Larabci shigogo, suka koyi Larabci har ya mamaye yarensu na asali. To shi ma kalmar Isma'il, sunan Annabi Isma'il, ane masa jam'i sai a ce Sama'il. Bahaushe yana cewa Sama'ila, to amma asali Sama'il jam'i ne na Isma'il. An gane ko? Imam al-Qurtubi ya ce wa hakau, wasu malaman sun hakaito cewa jam'in Ibrahim akan ce da shi Barahima, Barahima jam'u Ibrahim, kamar yadda jam'in Ismail sai su ce Sama'ila ala wazani fawa'ila, da haka shine jam'in Ismail. Wa hakau Barahim, a wata hikayar sun ce Barahim shine jam'in Ibrahim, Sama'il shine jam'in Ismail. A madadin Sama'il Barahim can akwai ya'un tsakanin ha'un da ya lamun, kamar tsakanin ainun da lamun duk an ƙara ya'un, il him, amma nan biduniya Barahim Sama'il. To haka nan yace Ishaq shi ma ana ce Asahiq, jam'i ne na Ishaq, Asahiq.
To sannan malaman Larabci na Kufa sukan ce asahiqa wa asahiq, jam'i ne shi ma na Ishaq. To haka nan Yaqub sukan ce ya aqib wa ya aqiba, ya aqiba jam'in Yaqub da yawa, ya aqibu shi ma jam'in Yaqubu da yawa. An gane ko? To duk dai wannan ta fuskar fa'ida, ta fuskar sunayen da aka ambata a cikin ayar. To sannan wal asbat ya ce waladu Yaqub wa hum 12 walada, wulida li kulli wahidin minhum umma minan nasi. Su ku asbatu jam'i ne na sibtu, ana nufin dan da, su ne ƴaƴan Annabi Yaqub, jikokin Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim. Shi Annabi Yaqub yana da ƴaƴa 12, kuma kowanne ɗa daga cikin ƴaƴansa ya haifi al'umma mai zaman kanta cikin al'ummomin Yahudawa. Yahudawa ƙabilunsu guda 12 ne, kuma kowace ƙabila tana da asali ne da ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi Yaqub ɗin nan guda 12. Da haka idan aka ce da su sibdu, haka ake ce da su sibdu Lawi, sibdu Yusuf, sibdu Yahuza, sibdu Bunyamin. Kamar a Larabci ne ka ce ƙabilatu kaza, ƙabilatu Quraish, ƙabilatu kaza, ƙabilatu kaza. To su a yaran su ba a cewa ƙabila, sai dai a ce me? Sibdu. Jam'insa shine asbat. Da haka sibdu Lawi, sibdu Yusuf, sibdu Yahuza da sauransu. Shine Imam al-Qurtubi ya ce wa sibdu fi bani Isra'ila bi manzilati qabila. Su sibdu a banu Isra'ila daidai yake da kalmar qabila fi waladi Isma'il, an a 'ya'yan Isma'ilu ne. 'Ya'yan Isma'ilu su ne Larabawa, 'ya'yan Ishaqa su ne Yahudawa. To 'ya'yan Isma'il su kabila a wajensu suna kiranta da suna kabila, amma su 'ya'yan Ishaqa a 'ya'yan, na'am, 'ya'yan Ishaqa su kuma kabila ba a ce da ita kabila, sai dai a ce da ita sibt. An gane ko? Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Ikrima ya rawaito daga gare shi, yace kullul anbiya'i min bani Isra'ila illa ashara. Duk waɗannan annabawan da muka lissafo, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim, har izuwa ƙarshe, dukkaninsu zaka samu banu Isra'ilawa ne. Abin nufi daga tsatsan Annabi Ishaqa suka fito. An gane ko? To shine Abdullahi dan Abbas yake cewa kullul anbiya'i, dukkan annabawa, min bani Isra'ila, banu Isra'ilawa ne, illa ashara, banda 10. A cikin Qur'ani Allah ya ambaci annabawa 25 ne kadai waɗanda ya ambaci sunayensu, akwai kuma waɗanda bai faɗa ba. To annabawa cikin banu Isra'ilawa sun fi yawa akan a cikin Larabawa. Shi yasa Allah yake ta yi wa Yahudawa ko banu Isra'ilawa gori na yayi musu ni'imar da bai waninsu ba, ya sa annabawa da yawa a cikinsu. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Da haka Imam Abdullahi dan Abu zai ce goman da ba Yahudawa ba cikin annabawa ko ba banu Isra'ilawa ba cikin annabawa, na farkon su shine Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ba banu Isra'ila ba ne ba, domin lokacin da aka yi banu Isra'ilawa Nuhu baya duniya, ya riga su a tarihi. An gane ko? Wa Shu'aibu, haka Shu'aibu, Shu'aibu ma baya cikin su. Wa Hudan, haka Hudu. Wa Salihan, haka Salihu. An gane ko? To da Hudu da Salihu su Larabawa ne, su suna cikin Larabawan da can, Larabawan talatale wanda ake kira da al'arbul ba'ida, Larabawa 'yan asali, wanda su Larabawan asali a Yaman suke. Yaman ta fi Makka tarihi na ƙabila, don asalin lokacin da Yaman take ƙasa, to Makka lokacin daji ce, ba a gina ta ba. Ƙabilar Jurhum 'yan asalin ƙasar Yaman su ne suka zo suka zauna tare da mahaifiyar Annabi Ismail lokacin da ta samu ruwan Zamzam, suka gina garin Makka tare, suka kafa garin Makka tare. Shi yasa Ismail ya tashi yana yaren Larabci na ƙabilar Jurhum, kuma daga nan yayi aure, matarsa ta farko da matarsa ta biyu duk daga Jurhum ya aure ta. To kaga ya nuna tun kafin Ismail su zo da mahaifiyarsa Makka akwai Larabawa, amma ba a Makka suke ba. Ita Makka a lokacin ba a zama saboda wajen babu ruwa, da haka ana zaune dai a Yaman da sauransu. To shi yasa annabawa kamar Salihu da Hudu, an gane ko? Zaka ga kissar su duk tana magana ne akan ƙasar Yaman.
Wadhkur akha adin idh anzara qaumahu bil ahqafi. Ahqaf a Yaman take. Wani tarin ƙasa ne shi ake kira da Ahqaf. An gane ko? To haka nan Madiyan tana daga cikin ƙasashen garuruwan ƙasar Yaman da Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban. Da haka Yaman a nan Ahqafu take inda aka tura Annabi Hudu, sannan kuma a can Madiyana take inda aka tura Annabi Shu'aibu ko wani abu makamancin haka. To haka nan Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Ludu kuma daman dan uwan Annabi Ibrahim ne, sun yi zamani tare. Kaga maganar ka ce Balarabe ne bata taso ba, lokacin ba a kyankyashi Larabawa ba tukuna. Ludu sun yi zamani da Annabi Ibrahim, shine Allah ya ce wa najjaynahu wa Ludan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin wa amana lahu Lut. Ana nufin Annabi Ibrahim, domin da mahaifin Annabi Ludu da Annabi Ibrahim uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ludu ɗan ƙanin Annabi Ibrahim ne ko ɗan wansa. Shi yasa lokacin da za a halakar da mutanen Ludu, mala'ikun sai da suka biyo ta gidan Annabi Ibrahim suka yi masa albishir, domin cikin abin da ke damun Annabi Ibrahim a wannan lokacin akwai kasantuwar Ludu cikin waɗannan ƙazaman mutanen. Ɗan ɗan uwansa ne, amma zumunci ya gagara, saboda in ka je garin suna yi wa maza fyaɗe. Da shine da Allah zai tura mala'iku su je su halakar da mutanen Annabi Lut, sai da suka biyo ta gidan Annabi Ibrahim suka yi masa albishir, inna ursilna ila qaumi Lut. Suka ce ai kwantar da hankalinka, abin da yasa muka biyo ta hanya nan mun zo ne mai maka albishir, amma ba wajen ka aka turo mu ba, wajen mutanen Lut za mu je. An gane ko? To da haka Annabi Lut ma baya cikin annabawan Banu Isra'ilawa. An gane ko? Wa Ibrahim kuma sai Annabi Ibrahim shi ma baya cikin annabawan Banu Isra'ilawa domin jikokinsa ne. Wa Ishaq, haka nan Ishaq shi ma lokacin ba a yi su ba. Wa Yaqub, shi ma Annabi Yaqub lokacin ba a yi su ba. Wa Isma'il, sai kuma Isma'il shi ma ba dan cikin su ba ne. Wa Muhammadan, sai kuma Annabi Muhammad. To waɗannan annabawan guda 10 su kaɗai ne annabawan da aka ambata a Qur'ani wanda ba Banu Isra'ilawa ba, amma duk sauran Banu Isra'ilawa ne. A nan Imam al-Qurtubi ya kuskurewa annabi ɗaya, shine wa? Shine Adamu. Bai faɗi Adamu ba. An gane ko? Adamu ai shine mai gayya mai aiki, duk bayansa aka biyo. Walam yakun ahadun lahu ismani illa Isa. Imam al-Qurtubi ya ce kuma duk cikin annabawa ba mai suna tagwai sai Annabi Isa. Shine ake cewa da shi Isa ko a ce da shi Almasihu. Wa Yaqubu, sannan sai Annabi Yaqub, ana ce da shi Isra'il, ana ce da shi Yaqubu. Wa Sibdu, sai kuma Sibdu ɗintan wanda kowanne akwai sunansa na asali kuma akan iya ce da shi as-sibtu, ko kuma wasibtu aljama'atu wal qabilatu arraji'una ila aslin wahid. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ku ce da su mu mun yi imani da waɗannan. To abin da ake nufi da kai imani da Annabi Ibrahim da sauran annabawan duk da aka ambata anan, ana nufin kai imani da su a dunkule, ba wai a wawware ba, a dunkule. Me ake nufi da imani a dunkule? Ka ce na yadda da Annabi Ibrahim annabin Allah ne, na yadda da duk abin da aka bashi daga wajen Allah saƙon Allah ne, shikenan. Akwai bambanci tsakanin imanin da zaka yi da waɗannan annabawa da imanin da zaka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi zaka yi imani da shi ne tafsilan, amma su kuma zaka yi imani da su ne ijmalan, a dunkule. Ba ana nufin ka je kai sallah irin ta zamanin Annabi Ibrahim ba, ba ana nufin kai azumi irin na zamanin Annabi Ibrahim ba, ba ana nufin kai aikin haji irin na zamanin Annabi Ibrahim ba, amma a dunkule ka ce na yadda da Ibrahim da saƙon da aka bashi, shikenan. Amma shi manzo Allah in ka zo kansa ba za ka ce na yi imani da Annabi a dunkule ba, sai ka fasa, sai ka ware, ka yi imani da shi bisa ga sallar da ya koyar irin ta za ka yi, ka yi imani da shi bisa ga aikin hajjin da ya koyar irinsa za ka yi, ka yi imani da shi bisa ga zakkar da ya koyar irin ta za ka yi. Duk wani abu da ya zo da shi na shari'a sai ka yarda da shi a ɗaiɗaikunsa, kuma sai ka yi aiki da shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi imani da annabawa a dunkule, amma imani aiki da shari'a ta ya ishe ku. Da haka su annabawa kowa zai yi imani da su a dunkule, amma kuma kowa zai yi aiki da shari'ar annabin da aka aiko masa ne. Ko su Yahudawan a wancan lokaci za su yi imani da dukkan annabawa ne, amma ba za su yi koyi da su ba. In koyi ne sai dai su yi da Annabi Musa, shi aka aiko musu. An gane ko?
To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da Qur'ani ya ce mu imani da dukkan annabawa, cikin annabawan nan akwai Annabi Musa. Amma wata rana manzon Allah ya ga littafin Annabi Musa, shine At-Taura, a hannun Sayyidina Umar. Amma Annabi ya ɓata rai, yayi wa Umar faɗa sosai. Umar ne ya ga wata aya cikin At-Taura wacce ayar ta yi kama da wata aya cikin Alƙur'ani, domin kun san akwai fuskar kamanceceniya tsakanin Ƙur'ani da Attaura. Da yawan abubuwan da Attaura ta faɗa, Ƙur'ani ya faɗa. Hukuncin ƙisasi, hukuncin haddi, irin yadda ya zo a Ƙur'ani haka ya zo a Attaura. Shine Allah ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Mu haka ne a wajen mu, yadda yake a wajen su haka yake a wajen mu. Shi yasa Allah ya ce wa kaifa yuhakkimunaka wa indahumut tawratu fiha hukmullahi thumma yatawallawna min ba'di dhalika huma ulaika bil mu'minin. Ta ya za su rinka kawo maka ƙarya ƙara alhalin Attaura tana hannunsu? Yadda yake a wajenka haka yake a wajensu. To amma duk da haka Sayyidina Umar ya ga wata aya ta yi kama da ta Qur'ani, sai ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita, ya ce ya ma'aikin Allah, ka ga wata aya a Attaura, ma'ana kamar ta fara ɗaukar sa. To a nan ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci, fuskarsa ta canja. Yewa Sayyidina Umar faɗa ya ce alam ati biha bayda naqiya, yanzu ban zo muku da a shari'a fara tas ba wacce za ta wadatar da ku? Yace wallahi law kana Musa hayyan lama wasi'ahu illa ittiba'i. Ko Musan yana da rai a yanzu, at-Taurat ba za ta yi masa aiki ba, dole ya aje ta yabini, domin manzo Allah shine mai zamani, dole ne kuma abu mai zamani. Yace law jaa Musa bit taura wa ataitukum bil qur'ani fataraktumuni wa taba'tumuhu ko wa tabi'tumuhu la dalaltum. Da zan zo muku da Qur'ani, Musa ya zo muku da Attaura a yau, ku ƙyale ni ku bi shi, wallahi bata za ku yi, dai wuta Allah zai sa ku. To daka idan an ce kai imani da Annabi Musa, ana nufin kai imani da shi jumlatan, ba tafsilan ba. Ba ana nufin ka ɗauko littafinsa yau ka ce za ka bauta wa Allah da shi ba, lokacinsa ya ƙare. Kamar magani ne da ya expire ka ce za ka sha yanzu, idan ka sha ba za ka samu waraka ba, sai dai me? Sai dai cuta, sai dai cuta. Amma dole ka yadda asalinsa magani ne, amma yanzu kam baya aiki, ya riga ya tashi daga aiki. To haka shari'o'in annabawan da suka gabaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu kan sun tashi daga aiki, lokacin su ya ƙare. Amma dole a yadda cewa su ma littattafan Allah ne, manzannin Allah ne kuma ya aiko su. To amma abin mamaki, a yau zaka samu wasu shakiye a cikin mu, har kirari ake musu malam mai zabura, malam mai attaura. Wai mutum ya zo kasuwa ya buɗe, wai zai muku wa'azi da zabura, saboda tsabar jahilci. Kuma ka tarar mutane sun kewaye shi. Abin da ya kamata yan hizba su kama shi su zane masa jikinsa. Ka gama da Qur'ani ne har ka shiga attaura, har ka shiga Linjila, har ka shiga zabura? To wannan shakiyanci ne. Wannan yana bayuwa zuwa ga mutum ya yarda bai sani ba, yana bayuwa zuwa ga mutum ya yarda bai sani ba. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina har izuwa ƙarshe. Sai Allah ya ce mai aya ta ƙarshe.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Na'am.
صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون.
Allah ya ce fa in amanu, idan sun yi imani, ai al-yahudu wan nasara, su yahudu da nasaran, bi misli ma amantum bihi, da irin abin da kuka yi imani da shi, shine abin da aya ta ambata, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila har izuwa ƙarshe. In sun yi imani da irin wa'ancan abubuwan da kuma kuka yi imani da su, faqad ihtadaw, to sun shirya. Malai ce ma ɗin nan masdariya ce, ai misla imanikum, in sun yi imanin irin naku da irin abin da kuka yi imani da shi. Domin imani malamai suka ce yana da ka'idoji, yana da rukunai. Irinsu ake so in kudirce, irinsu ake so ka kudirce, ba wai ka yi irin nawa ba, a'a, ka yi da abin da na yi. Rukunnan imani kaza ne, su zan kudirce, su za ka kudirce. An gane ko?
To idan ka kudirce irin abin da suka kudirce, ana nufin Annabi da sahabbai, to ka zama shiryayye. Amma in baka kudirce irin kudircewar da suka yi ba, ko irin abin da suka kudirce kai baka kudirce shi ba, to ko shakka babu kai ba mai imani ba ne ba. Da haka sharaɗin shi imani kwaikwayo ake yi. Da me Annabi yayi imani, da shi za ka yi imani. Da me sahabbansa suka kwaikwaye shi suka yi imani, da shi za ka kwaikwaye su kai ma ka yi imani. Ina fata an gane. Shi yasa Imamu Shafi'i yana faɗa wata kalma a dunkule dan ya hutar da kansa, yakan ce: "Amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi, wa amantu bi rasulillahi wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillahi." Yace ni na yi imani da Allah da duk abin da ya zo daga Allah bisa ga manufar Allah din. Na yi imani da manzan Allah da duka abin da ya zo daga manzan Allah bisa ga fassara da manufar manzan Allah ɗin. Domin za ka samu waɗansu daga cikin mutane imaninsu da Allah suna ɗaukar lafuzza ne kawai daga Annabi, amma fassarar su suke wa kansu da kansu. Ya yi imani da Allah, kaga wannan ai lafazi ne, amma fashin bakin yaya sai wa kansa da kansa. Ba kuma haka ake buƙata ba. Ka yi imani da Allah kuma ka jira Allah ya fasa maka bakin yaya za ka yi imanin. Na yi imani da Annabi, amma kalmar kawai imanin ita ce, amma gudanar da rayuwata gaban kaina nake, ba na annabin nake kwaikwayo ba. To wannan ba imani da Annabi ba ne ba. A'a, imani da Annabi sai ka ɗauki taro da taro, yadda annabin ya ce a yi imanin, da yadda ya fassara, da yadda ya fashin bakin, haka za ka yi. Shine fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce kalmar bi misli ma amantum, ya ce misli ɗin nan za'ida ce littaukidi, saboda su Larabawa a yaran su sukan ƙara wasu kalmomi waɗanda koda zaka cire kalmomin ma'anar ta tabbata. Da haka Ibnu Abbas yakan karanta qira'a tafsiriya, ya ce fa in amanu bima amantum bihi, kawai abin da ake so kenan. Yace domin imani kowa nasa daban, amma dai ka'idojin da shika-shikan guda ne. Idan kun yi imani da abin da suka yi imani da shi, ba da kwatankwacin imaninsu ba, a'a, ina fata an gane, da irin abin da suka yi imani da shi. Yace domin kalmar mislu din ana ƙara ta a cikin zance kuma ana cire ta zancen ya cika. Kamar a nan in ka cire ta ma zancen ya cika. Fa in amanu bima amantum bihi faqad ihtadaw, a madadin bi misli ma amantum bihi. Kamar faɗin Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Asali laisa shay'un ka huwa wa huwa samiul basir. To da haka dai Ubangiji ya ce in sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, ma'ana da shika-shikan musulunci da rukunnan imani, faqad ihtadaw, haqiqa sun shirya, ai ittaba'u tariqal huda, sun bi tafarkin shirya. Wa in tawallaw, amma idan suka juya baya, anil imani bihi, suka ki yadda da wa'ancan abubuwan da ku kuka yadda da su, fa inna ma hum fi shiqaq, to haqiqa ko shakka babu suna cikin saɓani da juna. To a nan saɓani da juna ana nufin tsakanin ku da su ko kuma tsakanin su ijunan su. Wasu malamai suka ce idan ba su yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi ba, ba za ku taɓa samun haɗuwar kai tsakaninku da su ba. Abin da wannan yake nunawa, imani shi yake haɗa kan al'umma. Matuƙar mutum zai yi imani da irin abin da Allah ya ce a yi imani da shi, kai ma ka yi, shi ma ya yi, su ma su yi, to duk wata fitina da take tsakaninku za ta ƙare. Ba a samun faɗan ƙabilanci a tsakanin masu imani. Imanin yakan danne wutar faɗan ƙabilancin ya kashe ta. Ba a samun faɗan ɓangaranci idan imani ya kankama a zukatan mutane. Imanin ne yake danne wutar faɗan ɓangarancin ya kashe ta. To amma idan mutane babu imani tsakaninsu, ko gidansu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, sai sun yi faɗa. Saboda soye-soyen zuciya a wannan lokacin za su rinka tasowa, wancan yana son kaza, wancan yana son kaza. To a nan ne sai wutar faɗa ta kunnu a tsakaninsu, wutar fitina ta ruru a tsakaninsu. Amma inda imani, to imani yakan sassaita zukatan 'yan adam, yakan danne son zuciyarsu, dannewar da son zuciyar ba zai iya cutar da su ba. Da haka kamar a nan Allah yana ba mu laƙani ne na haɗuwar kai, laƙani na zaman lafiya, laƙani na ƙarewar duk fitintunu, shine a yi imani, kuma imanin da abin da Allah ya ce a yi imani da shi. In an yi haka to za a zauna lafiya. Amma matuƙar mutane ba za su yi imani ba irin yadda Allah ya ce a yi, to wutar fitina da saɓani a tsakaninsu ba za ta ƙare ba, ko ijunansu ko da su da wasunsu. Da haka fa in tawallau fa inna ma hum fi shiqaqin, idan suka juya baya to ka sani suna cikin saɓani.
Aw adawatun aw dalal. Wasu malaman sun fassara shiqaq da khilaf, saɓani, wasu sun fassara da adawa, kiyayya, wasu sun fassara da dalal, bata, kuma dukkanin su hakan ne. Shiqaq saɓani kenan, shiqaq adawa kenan, shiqaq bata kenan. Domin a cikin dukkanin ɗayan akwai ukun. A cikin saɓani akwai kiyayya, a cikin saɓani akwai bata, domin dole ne in mutane biyu suka saba sai ka samu ɗaya na kan gaskiya, ɗaya na kan kuskure. Ubangiji ya ce fa sayakfikahumullah, da sannu kai kuma Allah ya isan maka su, ya Muhammad, shiqaqahum. Mala ya ce ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ubangiji zai tsaya maka ya kame maka hannunsu, ya yi maganin saɓawarsu gare ka. Ko da sun saba maka, in sun yi yunkurin su cutar da kai, Allah ba zai bar su ba. Ko da sun saba maka, in sun yi yunkurin su ga bayanka, Allah ba zai bar su ba. Duk wata cuta da maƙiyi ke iya nufo maƙiyinsa da ita, in sun nufo ka da ita, Allah ba zai bar su su cin maka ba. To wannan alƙawari ne Allah madaukakin sarki yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, daidai da faɗin sa wallahu ya'simuka minan nasi, daidai da fasayakfikahumullah. To da haka Allah ya yi wa Annabi alkawari, Allah zai kare shi, Allah zai tsare shi, Allah ba zai bari magauta su cutar da shi ba. Ubangiji wa huwa sami'u, shine mai jin dukkan zantuttuka. Da haka in sun so su cutar da kai da wata magana ne, to Allah ya ji kafin su aiwatar da ita, kuma zai ɗau mataki. Al'alimu, kuma ya san me suka shirya, bi ahwalihim, dan haka duk kai kawansu Ubangiji yana sane. Mala ya ce wa qad kafahu iyahum, kuma Allah ya isan masa su din, bi qatl Quraizata wa nafi an-nadir wa darbil jizyati alaihim, ta yadda Allah ya kashe masa Yahudawan Banu Quraiza, Allah ya kore masa Yahudawan Banu Nadir, kuma Allah ya bashi ikon dora haraji a kansu saboda kaskanci. Ubangiji ya ce sibghatallahi, wannan shine rinin Allah. Kalmar sibghatallahi an kawo shi da nasaba. Waɗansu malaman suka ce maf'ulun bihi ne bi fi'lin muqaddarin mahzub, taqdiruhu ilzamu sibghatallahi. To tunda ku musulmi yanzu kun ji addinin da Annabi Ibrahim yake kai, addinin da yawa ƴaƴansa wasici da shi, su Yahudawa sun kangare sun kibi, to ku ku bi. Shine sibghatal ai ilzamu sibghatallahi. To sannan kalmar sibga din a nan malamai suka ce shine addini, tare da cewa kalmar sibga a lafazin daga asibgu ne. Sibgu shine rini, abin da ake tura kaya da shi. To Allah Maɗaukakin sarki ya kira addini a nan da rini, saboda yadda ka san in an rina kaya rini na gaske ba sa canjawa, sai dai su mutu a haka. To haka in mutum ya yi imani, imani na gaskiya, to baya canjawa, sai dai ya mutu a haka. To da haka ku yi riko da addini na Allah, addini na gaskiya, riko na kankan, rikon da sai dai ku mutu a kansa. Shine ma'anar sibghatallahi. Waɗansu malaman suka ce me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kawo kalmar sibga a nan a madadin addini? Sai suka ce saboda ya maida martani ne ga Yahudawa da Nasara, domin suna yi wa 'ya'yansu wani abu wanda suke kiransa da suna sibga, shine rini. Idan ba Nasari ya haifi ɗa, idan ɗan ya kai wani shekaru ko ya kai wani lokaci, to sukan je sai su yi masa wanka a wani ruwa. To wannan wankan baptisma suke ce masa ko? To in suka yi masa wannan wankan, wai daga wannan ranar yaron ya zama cikakken banasare na gaskiya, kamar yadda su ma Yahudawa su ne wa nasu haka. To shine a nan sai Allah madaukakin sarki ya mayar musu da martani, ya ce a'a, ga rinin gaske, shine rinin Allah, shine addinin musulunci. An gane ko? Da haka Imam al-Akhfash ya ce abin da ake nufi da sibghatullahi, ya ce dinullahi wa huwa badalun min milla. An kawo kalmar sibga ne a nan dan a canja lafazin milla da a baya an ambata, qul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. To kar a yawaita ambatan milla milla din, abin ya sa ka kosa, domin ita kalma ko mun daɗin ta in ana yawan maimaita ta sai ka ji ta yi me, ta ishe ka. To wannan kuma yana cin karo da fasahar zance. Mai fasaha baya yawan maimaita kalma ɗaya, sai dai rinka caccanja kalmomi. To shi kuma Qur'ani littafi ne mai fasaha, da haka Allah madaukakin sarki baya riƙe wata kalma ya ta nanata ta a Qur'ani, nanatawar da za ta sa mai sauraro har ya kosa. Da haka suka ce a nan a madadin milla ne da an ambata a baya, a madadin a maimaita ta sai aka canja, sai aka kawo sibga. An gane ko?
Imam al-Qurtubi ya ce wa rawa Shaybanu an Qatada, Shaybanu ya rawaito daga Qatada kala ya ce innal Yahuda tusbigu abna'ahum, haƙiƙa Yahudawa suna rina ƴaƴansu, an gane ko, yahudan su mai da su Yahudawa. Wa innan nasara, haka nasara, tusbigu abna'ahum, suna rina ƴaƴansu nasara su mai da su nasarawa. Wa inna sibghatallahi al-islamu, shi kwarinin Allah shine mai addinin musulunci. An gane ko? Wa qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce huwa annan nasara kanu idza wulida lahum, yadda labarin yake shine su nasara in aka yi musu haihuwa, fa ata alaihi sab'atu ayyamin, in yaron yayi kwana 7, gama suhu fi ma'in, sai su je su tsumbula shi a cikin wani ruwa, thumma yuqalu lahu ma'ul ma'mudiyya, sai a ce da ruwan wannan ruwan ya zama al-ma'ul ma'mudiyya. Fasabaguhu bidhalika liyutahhiruhu, sai su wa yaron dilmiye da wannan ruwa su rina shi irin yadda ake rina tufafi, wai dan su tsarkake shi. An gane ko? To da haka dai Ubangiji ya ce sibghatallah, ai ilzamu sibghatallahi, ku lizumci addinin Allah, domin sibga din shine addini. Waɗansu malaman suka ce ta fuskar li'irabi za a iya yin sibghatu bidamma, a madadin ka ce sibghatallahi sai ka ce sibghatullahi. To idan an karanta da sibghatullahi sai zama sibghatu khabaru mubtada kenan, da haka an shafa mubtadan, taqdirun sa hadhihi sibghatullahi. An gane ko? Ubangiji ya ce wa man ahsanu minallahi sibga, yo kowa yafi Allah iya rini? Babu. Mala ya ce wal muradu biha, abin da ake nufi da sibga a nan dinuhu, addinin Allah, allazi fatara an-nasa alaiha, wanda ya kirkiri mutane a kansa, li zuhuri atharihi ala sahibihi, domin shi addinin Allah wanda ya halicci mutane a asalin halitta a kansa, tasirinsa yana bayyana, kasibgi fi thawbi, kamar yadda tasirin rini yake bayyana a jikin tufafi. Yanzu mutum ko bai san labarin musulunci ba, akwai abubuwan da in ka tambaye shi, in dai yana kan fiɗirarsa ba an wanke masa ƙwaƙwalwa ba, zaka ga yana yin su kamar yadda Allah ya ce, kamar yadda musulmi suka ce, kamar yadda musulunci ya koyar. Yanzu bari mu ba mu misali ƙwaya ɗaya. Ka tafi daji ka samu ba yahudan da bai taɓa jin ba magujan da bai taɓa jin labarin wani mai addini ba, musulmi ba su taɓa zuwa wajensa ba, bare a ce sun masa wa'azin musulunci. Nasara ba su taɓa zuwa, kiristoci ba su taɓa zuwa wajensa ba, ballantana a ce sun masa wa'azin nasaranci. Shi tantagariyar ba ma guje ne, kila wanda ko wando baya sawa, bai san rufe tsaraici ba. In ka tambaye shi a ina Allah yake, wallahi zai ce maka a sama yake. Saboda wannan haka Allah ya halicci bayi, a jikinsu akwai wannan sinadarin. In kaga mutum ya fara musu cewa Allah ba a sama yake ba, to an masa fitsari a tsaye aka, an masa fitsari aka, shubha ta shiga zuciyarsa. Amma inda yana da wankakkiyar zuciya, ba maganar ya je makaranta ba ne, ko bai je makaranta ba, zai rinka jin wannan a cikin me halittarsa. To ire-iren waɗannan abubuwa su ne sibghatallah, haka Allah ya halicci bayansa, shine fitratan nas, fitratallahi allati fataran nasa alaiha, asalin halittar da Allah ya halicci mutane akai, la tabdila li khalqillah. Kuma in ka so ka canja irin waɗannan abubuwan ba za su canji ba, sai dai kawai takaburan ta hanyar ci da ƙarfi. Domin wanda yake cewa Allah baya sama, shi kansa a zuciyarsa ya san ƙarya yake, yana faɗa ne zuciyarsa tana ƙarya fa kake yi. Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa ulwa. To wannan shine misali da haka Ubangiji ya ce wa man ahsanu minallahi sibgha, ba wanda ya kai Allah iya kyan rini. Malai ce wa huwa mushakala, wannan zancen duk a babin balaga ana kiransa da suna mushakala, shine kwaikwayo li'amalin nasara, da aikin nasara, fi tadhiri auladihim, dan tsarkake ƴaƴansu da suke yi, bilafzin sibgi, da lafazin sibgu rini. Da haka sai Allah ya ari kalmar shi ma ya kwaikwaye su, tunda abu ne wanda yake bai saba ba sai a faɗa. An gane ko? Akwai abin da wanda suke ba akan daidai ba suke yi, amma abin ba na kuskure ba ne, ba laifi ba ne kai ma in kayi. Ina fata an gane. Zaka iya samun mutum shi a karan kansa ba akan daidai yake ba, amma kuma yana yin wani abin na me na daidai, to a nan ba laifi ba ne kai ma in kayi. Irin wannan shi ake kira da suna mushakala. Manzo Allah ya tarar da Yahudawa suna azumin Tasu'a da Ashura. Kaga su Yahudawan batattu ne, amma shi kuma azumin fa Abu ne mai kyau, sai ya kwaikwaye su. To shine mushakala. Har manzo Allah ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum. In dai kuna yi ne dan taya Annabi Musa godiya ga Allah, to ai mu muka fi cancantar mu taya Annabi Musa wannan, domin mun fi ku kusa da Musa. Ku kusancin ku da shi kawai na zamani ne, na yare, amma mu ko kusancin mu da shi na aqida ne. Shi ko kusancin aqida yafi kusancin gari, yafi kusancin kabila, yafi kusancin yare. Wannan shine abin da ake kira da suna mushakala. Su Nasara da Yahudawa suna yin wani abu sunansa sibga, rina 'ya'yansu akan aqidarsu. To shine sai Allah ya aro kalmar, shi ma sai ya kira musulunci da musulmi da sibga, sibgatallah. Shine ma ya ce wannan shine mushakala. Li'amalin nasara fi tadhhir auladihim bi lafzi sibgi, fakanu yughmisuna auladahum fi ma'in asfar yusammunahu al-ma'mudiyya wa yaquluna annahu sibghun. Sun kasance suna dilmiya 'ya'yansu a cikin wani ruwa yalo, sai suke kiran sunan da al-ma'mudiyya ko aikin da al-ma'mudiyya. Wa yaquluna, kuma suna cewa yin hakan annahu sibghun, rini ne. Fa idza fa'ala wahidun minhum biwaladihi, in ɗaya daga cikin su ya waɗansa haka, zalika haka, qala, sai ce al'ana sara nasraniyan haqqa, yanzu ɗana ya zama cikakken banasari na gaskiya. Ubangiji ya ce wa man ahsanu minallahi sibga, ay la ahada, ba ko wanda ya kai Allah iya kyan rini. Malai ce kalmar sibgata a nan da aka kawo shi karo na biyu tamyizun, tamyizi ne a fuskar li'irabi. Ubangiji ya ce wa nahnu lahu abiduna, mu ko duk ga Allah masu bauta ne. Matufun ala amanna, ma'ana kamar Allah yana cewa kuma bayan kun ce mun yi imani kaza kaza kaza, to a ƙarshe kuma ku ce wa nahnu lahu abidun. Da aka kalmar wa nahnu lahu abidun adafi ne akan qulu amanna. Bayan kun ce mun yi imani, kuma ku ce mu masu bauta ne ga Allah. Abinda wannan yake nunawa, in ka yi imani da Allah na gaskiya, to imanin zai gadar maka da me? Yi masa bauta. Amma duk mutumin da ya ce maka ya yi imani da Allah kuma baya bauta masa, to ƙarya yake yi, da'awar imani yake. Amma imanin gaskiya to yana bautar da kai ne ga wanda kai imani da shi. Da haka in ka yi imani da Allah, za a same ka mai bauta ga Allah da kai imani da shi ɗin subhanahu wata'ala. Malai ce wa dakhilun tahta al-amri, da haka kalmar wa nahnu lahu abiduna ta shiga ƙarƙashin umarni, ai qulu amanna wa nahnu lahu abidun, ku ce mun yi imani sannan ku ce wa nahnu lahu abidun. To saboda lokaci za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskuren lafiya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ana tunatar da ni yau darasi na 44 ne wai, ba na 45 ba.